A yau ne rana ta 24 da fara hare-haren da ƙasashen Amurka da Isra'ila ke kaiwa ƙasar Iran, inda rikicin ke ci gaba da ƙara tsananta a yankin Gabas ta Tsakiya. Economic Times ta ce a cikin sabbin abubuwan da suka faru, wa'adin da Amurka ta baiwa Iran na sake buɗe mashigar ruwan tekun Hormuz ya ƙare, lamarin da ya ƙara ɗaga hankalin duniya kan yiwuwar sabbin hare-hare masu muni. Rahotanni sun nuna cewa ana ci gaba da musayar hare-hare da makamai masu linzami tsakanin Iran da Isra'ila, yayin da rikicin ke bazuwa zuwa wasu ƙasashen makwabta, ciki har da Lebanon. A gefe guda kuma, shugaban Amurka ya sanar da jinkirta kai hari kan cibiyoyin wutar lantarki na Iran na ɗan lokaci, bayan fara tattaunawa da tsakanin ɓangarorin domin rage zafin rikici, kamar da jaridar Reuters ta bayyana. Har ila yau, masana tattalin arziki na duniya sun yi alƙawarin cewa wannan yaƙi na iya jefa tattalin arzikin duniya cikin babbar matsala sakamakon tangarɗar samar da mai da iskar gas, kamar yadda jaridar AP News ta wallafa. Rahotanni sun kuma bayyana cewa hare-haren sun haddasa asarar rayuka da lalacewar manyan gine-gine a Iran, lamarin da ya tilasta dubban mutane barin gidajensu, a cewar jaridar The Guardian. Ana ci gaba da sa ido kan yadda al'amura za su kaya, musamman ma dangane da ko tattaunawar diflomasiyya za ta kawo ƙarshen wannan rikici.